Ayin lafiya. Hello, alhamdulillah. Ya amarya? Sannu yaro. Wallahi lokaci sa'i yayi. Baba kwana ya kare.
A dawo ta yamma, waɗanda ake gabas ɗin nan a yi ƙoƙari a dawo ɗin yamma sosai.
Ka ce mene? Eh, na hauren.
Agaji, ku yi tsari yanayin da za a samu hanyar komawa baya. Waɗanda suke
Tsaya da kyau fa, ka tsaya da kyau.
Yi gaba da motar.
Kalla, wa wannan? Ai malam sai ko mata cika zauna, ko mata cika zauna. Komanda, kai ma
Haka.
Shugaba dan gyara kaɗan. Koma baya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Abun magana ne.
Na masta ne, na masta ne. Mashin din masta ya kamata ya yi amfani a gaban nan.
A gaban junction.
Ok, can junction ko? Amma da mashin din da masta ne amfani a gaban nan.
Da wasu.
Gangara ne?
Eh.
Haba. Gangara na gaba za ta. Gangara?
Eh,
Gangara.
Haka hankali za a ce. Ya kamata ya
Ba damuwa. Yawanci ma bayan ma kafan ne. Ya haƙuri ma, akwai inda hanyar za ta buɗe.
A gaba ba dan sulle yana so.
Kawai Allah sa a je lafiya a da lafiya. Rasuwa ne wannan ne wannan limamin na masallacin Juma'a na Kwanar Shagari. Limamin masallacin Juma'a na Kwanar Shagari. Shi ya rasu. Eh, Chief Imam. Amin. Eh, wallahi kuwa akwai mutane sosai. Ai iya wannan wa'azi. Ka duba mutanen da suka bi shi ba za su irgu ba. Amma mu zo har muna neman. Jama'a ya tafi hankali, ya tafi hankali.
Je hankali da Allah, je hankali.
Assalamu alaikum. Yusuf ya. Makabarta za mu je wallahi baba.
Dan taurin kai a nan ya cika, an daina kulisu a nan.
Can ƙasa ne ake zuwa yi. Sabuwar
Ana rage masu haura gudu. Ina musa. A yana ɗan irin su rage gudu. Hawa ne ma ba gudu ma.
Kawai sai ku shigo.
Gafara saboda yanzu a mai tambayoyi. Kenan wayannan taimako wanda ya taimaka mai sai dai fatan.
Zai zo nan Allah ya kuma shi. A dan gyara. Allah ku
Buɗe wajen nan dan Allah. Nan ma kalla.
Su wannan su dan matsa sai a shigo da shi tare da can.
Menene a nan gurin ne?
Ɗauko kawai, ɗauko shi ne, ɗauko. Da kun bari tabarman ka ɗauko shi kawai saboda a ai tare za mu shiga da shi ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda ta sa
tashi a wuni, tashi a wuni.
Shiga da ƙasa, sa kafa ka cikewa. Sa kafa ka cikewa.
Allah wasu taimaka.
A bai kamata a sa wannan. Kamata a sa wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على أي حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To kamar yadda muke gani a daidai wannan lokaci, inda muka tashi cikin alhini da jimami na wannan babban rashi da aka yi ma al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, na rasuwan wannan babban malami jarumi wanda Allah ya masa albarka a rayuwarsa, cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Yana daga cikin waɗanda Allah ya bashi wannan wato take, muna fatan Allah ya tabbatar da haka. To gashi cikin yardar Allah mun kawo shi wannan gida nashi na gaskiya cikin yardar Allah, wanda a wannan guri muna tare da malumanmu, shugabanninmu, ‘ya'ya da kuma jikoki da sauran al'ummar musulmi, ‘yan uwa wanda addinin musulunci ya haɗa mu guri ɗaya gaba ɗaya. To a daidai wannan lokacin ga mu tare da shugabanninmu, musamman shugaban majalisar malamai, a sakataren majalisar malamai ta ƙasa, wato Sheikh wato Aliyu Alhassan Sange, wanda lokacin da Fadilatu Sheikh zai bar ƙasa ya naɗa shi cikin wanda zai jagoranci wannan aiki na wannan ƙasa baki ɗaya. Gashi muna tare da shi, kuma muna tare da shugaban majalisar malamai na wannan jiha tamu, Dr. Hassan Abubakar Dikko, shi ma muna tare da shi da kuma mataimakinsa da sauran malumanmu da shugabanninmu. Idan na dawo daga nan gurin kuma za mu ga ɗaya daga cikin malumanmu kuma jika ga wannan bawan Allah da Allah ya karɓe shi, wato Malam Abda'ur Rahman Sheikh Alhassan Sa'id, shi ma da gashi muna tare da shi da sauran 'ya'yan malam kuma duka da sauran abokan arziki. To kamar yadda muka saba, idan aka zo makabarta malumanmu sukan ja hankalinmu Domin koyi da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su gabatar da nasiha a taƙaice ba tare da wato an tsawaita lokaci ba. Muna fatan Allah ya jikan wannan bawa nasa. Don haka ba tunda shi Malam Ada'u yana tare da mu a nan gurin, kuma za mu so ya faɗi wata kalma ko da guda ɗaya ce a matsayin shi na jikan wannan bawan Allah, sannan mu koma zuwa ga shugaban majalisar malamai ta jiha, a daga bisani kuma shi sakataren majalisar malamai ta ƙasa sai ya tumfaye mana cikin yardar Allah. Muna fatan Allah ya taimake mu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, mun tashi da wannan wato jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana, wanda dama duk mutumin da yake da rai ya san dama ƙarshen rayuwarsa kenan, dole dama ransa zai fita. To babban abin alfahari kuma babban abin jin daɗi shine yau Allah subhanahu wa ta'ala cikin hukuncinsa ya sa mun binne wannan kaka namu, mahaddacin Alkur'ani mai girma, wanda haddan Alkur'ani kawai shekara 100 da kusan 10. To wannan babban abin alfahari ne. Ya haddace Alkur'ani yana shekara 9, gashi yau an binne shi yana da shekara 125. Fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makoma. Babban abin alfahari shine hadisi ya tabbata littafin At-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, hadisi na 3421. Hakanan hadisin Albani ya inganta shi cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'tar rajulu fi qabrihi, akan zo ma dan adam idan aka sanya shi a kabari, akan zo mai azaba takan iya bujuro mai ta kanshi. Idan azaba ta zo ta daidai inda kanshi yake, da fa'ahu alquran, sai alqur'ani ya tunkuɗe saboda karatun alqur'anin da yake yi. Kaga wannan babban abin alfahari ne, alqur'ani zai cece shi insha Allah ta'ala. Sannan idan azaba ta zo ta daidai inda hannun mutum yake, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa dafa'atuhu sadaqa, sadakan da yake sai ta tunkuɗe wannan azabar. Idan kuma azabar ta zo ta daidai inda kafafun shi take, sai manzo Allah ce dafa'atuhu mashyuhu ila masajid, sai wato tafiyan da yake zuwa masallaci sai ta tunkuɗe wannan azabar. Babu shakka kowa ya sani daga inda gidan shi yake haka yake takowa ya zo har inda masallaci yake domin ya jagoranci al'umma. To kaga wannan abin alfahari, wannan abin jin daɗin mu ne, wanda duk mutumin da ya samu irin wannan to sai dai a yi baƙin ciki da damuwa da rashin shi da aka yi, amma alhamdulillahi rayuwa ta yi kyau. Lallai yan uwa musulmi, irin wannan rayuwar da ake bukatan kowane ɗan adam yayi kenan. Kuma yadda yan uwa musulmi suka yi dafifi ko ina da ina, kasancewar wannan malami ya rasu, kowa yana burin a ce shi ma ya zo an yi sallah da shi kuma an zo makabarta. Fatan mu shine Allah saka kowa da alheri, shi kuma fatan mu shine Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makoma. Allah ya saka wa su babban sakatare na wannan ƙungiya da kuma shi kansa wato Dr. Hassan Dikko a matsayin shi na shugaban majalisar malamai da mataimakinsa da Sumar Rabiu, gashi nan duka kowa da kowa, Allah saka kowa da alheri. Muna godiya, Allah madaukin saki ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, gaskiya wannan yana daga cikin abubuwa da muke fatan Allah ya ba mu irin wannan rayuwa mai albarka na wannan wanda Allah ya karɓi wato shi Sheikh Sa'id Abdullahi, limamin babban masallaci na nan Kwanar Shagari, wanda aka fi sani ana cewa masallacin Laranto. To Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama. Da haka yanzu mu tafi zuwa ga doctor, da fata Allah ya taimake. To shikenan, alhamdulillahi, doctor ya ce a miƙa wa malam kawai tumfaye saboda mutane sun tsaye a wannan guri. Duk da dai fatan mu shine Allah ya saka kowa da alkhairi. Yanzu zan miƙa wannan abin magana zuwa ga shi wato jagoranmu, sakataren majalisar malamai ta wannan ƙungiya mai albarka ta ƙasa, wato Sheikh Aliyu Alhassan Sange, domin shi kuma ya karantar da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا من مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Wannan dattijo Sheikh Imam Sa'id Abdullahi, babban limaminmu Na wannan babban masallaci na Kwanan Shagari, masallacin Laranto na Juma'a. To Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah maɗaukakin sarki ya jibinci lamurransa bayansa. Gaskiya ya jama'a, wannan dattijo shi rayuwarsa kanta aya ce da darasi. Don ni a ɗan ƙaramin takadiri, shi Malam Ata'ur Rahman, a jawabin da ya yi, Allah ya masa muwafaƙa, Allah ya karɓa. Ni na san shi lokacin kafin a haifi mahaifiyarsa, Hajiya Uwa muke ce mata. To kuma tun sani na da shi, to aikin daga addinin Musulunci, aikin karantar da addinin Musulunci. Ina tuna mun taɓa yin wata matsaya da limamin Abuja da ya rasu, Malam Musa, Dr. Musa Muhammad, Allah ji kansa ya masa rahama. Ya ce wannan malamin shi ya fara rubuta masa ɗamba. Saboda haka wannan aiki da ya yi, kuma jama'a ku dubi wani darasi, jama'ar da suka taru, waɗansu kusan da ƙafa suka iso nan fa. To ba abin da za mu yi masa sai mu roƙa mar Allah ya karɓa masa kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, ya ji ƙan ainihin magabatansa. Mu nan dalilin da Allah ya haɗa mu da shi, karantarwar Malam Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, mu'assis na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To mu dalilin da muka haɗu da shi kenan, kuma dalilin da muka san shi kenan, kuma ba alfahari ba, dalilin da aka haifi wannan bawan Allah Malam Ata'ur Rahman, don muna tare da mahaifinsa ya nemi aurenta aka bashi. Saboda haka jama'a, wannan dattijo rayuwarsa darasi ce, wallahi darasi ne ba kankani ba. Yanzu kafin jiki ya yi masa nauyi ya daina zuwa masallaci da kansa, da kafa yake zuwa. Kuma abin da yake yi karantar da Alkur'ani. Kuma Allah ya taimake shi, karantarwar Malam a Sheikh Ismaila Idris ta sunna, ta riƙon addini, riƙo na gaskiya, ya karɓe ta. Kun san gardawa irin na da 'yan tsubbu ne, amma wannan bawan Allah tun da ya fahimci karantarwar Malam Sheikh Ismaila Idris ya kaɗar da wannan, ya riƙe sunna riƙo na gaskiya. Kuma ku dubi wani irin darasi, ba da daɗewa ba malam kafin ya tafi umra ɗin nan, wato Sheikh Muhammad Asani ya Jingir, da ya tashi bin kan manya da ziyara, sai ya fara ziyartarsa. Wanda suka aka yi da su sun san haka. To kun ga sai Allah ya sa kamar wani abu ne na ikon Allah, kamar ya zo su yi bankwana, kuma ashe hakan ne. To Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa, ya karɓa masa kyawawan ayyukansa. Malam a Sheikh Ismaila Idris da babban malaminsa na sunna, babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Dattijai irin su Alhaji na Alhaji Azare, su Alhaji Abdulrahman Marafa Tambuwal, su Alhaji Bukar NTC, su Alhaji Habibu Gado da masu yan agaji irin su Alhassan Zaranda, irin su Awalin Dan Mai Iko, irin su Alhaji Amin na Gona, irin su Malam Yusuf Odalin Malam na farko, duk sun gabata. Allah ya ji kansu. Ga nan kusa Malam Musa Faukal Jabal, wanda dan uwa ne, muna aikin karantarwa tare da shi, ɗalibinmu ne, amma gudunmawar da ya bayar da mutanen da suka musulunta a ƙarƙashin jagorancinsa, Allah ya karɓa mar, Allah ya karɓa mar. Saboda haka jama'a, kamar yadda aka sani, mu abin da muke yi, ba ma yin limancin addu'a a wajen makabarta, amma kowa duk wanda Allah ya taimake shi ya halarci wannan makabartar, to ya masa addu'a iyakacin iyawarsa. Kuma daga nan har mu ma Allah ya kawo tamu, mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya raya mu cikin musulunci da imani.
In mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Wa alhikna bis salihin. Kuma waɗanda suka yi aikin gyara wannan gurin da tabbatar da shi, to Allah ya saka musu da alheri. Ciyaman Alhaji Shehu Bala da mataimakansa da waɗanda suka ba da gudunmawa, na kan gaba Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Allah kuma muke roƙonka ka raya mana wannan gari, ka kare mana wannan gari, ka ɗaukaka mana wannan gari da wannan jiha da wannan ƙasa ta Najeriya. Allah muna roƙonka ka taimaki shugaban ƙasarmu Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Allah ya taimake su. Allah ya ƙara wa mutanen Falastin taimako da kariya. Miyagu Allah ya tarwatsa su. Allah ka ba mu kariya a rayuwarmu gaba ɗaya na hatsirran ababen hawa na ƙasa da na sama da na ruwa, da hatsiran guguwa da wuta, da duk ainihin hatsari na fitina na rayuwa. Allah ka ba mu kariya daga gare ta. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu. Saboda haka wannan bawan Allah mu yi masa addu'a iya yadda muka iya, ba tare da mun ce malam wani ka jagoranci wannan addu'ar ba. Addu'an nan haka ake yin ta, haka sahabbai suka karantar, don an samu kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, in aka gama biso sai ya tsaya shi kaɗai yana yin addu'a har a tashi. A labarin da aka bayar, kamar gwargwadon yadda za a soke raƙumi a raba namansa. Kai ka san aikin ba ƙarami ba ne, ka san lokacin ba kaɗan ba ne. To mu mu yi abin da muka iya. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan wannan babban malami namu a Sheikh Imam Sa'id Abdullahi. Allah mu kuma ya kyautata tamu mutuwar, ya jibinci lamuransa bayansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karantarwa mai gayar mahimmanci, muna fatan Allah ba mu ikon sanya ta a cikin aiki. Kuma wa rayuwar wannan bawan Allah ta zama babban darasi a gare mu, wanda kowa mutuwa dama wa'azi ce, da fatan kowa zai koyi da irin rayuwar wannan dattijo mutumin Allah. Allah ya masa rahama. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.